Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Ban ga gadon kwanciya ba, feji na 7. Ina godiya a gare ku masoyan wannan labari namu mai suna Ban ga gadon kwanciya ba, musamman Ummul Khairi Adam. Ina gode sosai da fatan alkhairin ku a gare ni. Bismillahirrahmanirrahim. Haka suka yi tafira. Bayan sun kammala, yasa aka fito da mota. Nan take aka je da Ladi aka yi siyayyar kayan lefe. Ya ce a wuce wajen sayan mota, aka haɗo komai. Zuwa yamma kuwa sai ga motoci a ƙofar gidansu Mardiya. Ba shiri matar kawu ta tashi ta saka hijabi don su Mardiya suna ɗakin su. Tare da Ladi aka zo, matar kawu ta tarbe su cikin sakin fuska. Bayan sun gaisa, Ladi ta gabatar da kanta ga matar kawu, sannan ta ce, "Mun kawo lefe ne." Na aka fara shigowa da akwatayya, an kawo akwati 12, sannan Ladi ta ajiye masu makullin motar da aka sanyo akwatin lefen a ciki, ta ce, "Har da wannan shi ma yana cikin kayan lefen. Wannan ita ce kyautar Daɗi zuwa ga surukar shi akan ƙoƙarin da ta yi a yau." Ita dai matar kawu bata gane me ake nufi ba, dan bata san wani aiki Mardiya ta yi a yau ba har aka bata kyautar mota. Mardiya kam tsabar murna ta ma rasa me za ta yi. Wai yau ita ce aka kawo ma lefe akwati 12 har da mota, to wai wannan bai san ita ba budurwa ba ce? Jikinta ne ya sanyi domin ta tuna da rashin haihuwarta, kuma ta yi tunanin ya kamata a ce yanzu ta sanar da shi akan ita ba ta haihuwa. Kar daga baya ga kamar ta rufe shi. Rukayya kam ina, tsabar murna amsar makullin motar ta yi ta ce, "Mardiya, amshi makullin nan, ke kin iya motar, dan Allah ki ja mu je a ɗan ɗano ni." Amsar makullin motar Mardiya ta yi ta tashi suka fita. A wani irin ihu suka buga tare da yin tsalle cikin murna ganin dan ƙarerriyar motar da aka bata. Mardiya ta ce, "Rabin jikina, dan Allah ki tabbatar min da ba a mafarki nake ba. Wai yanzu ni ce da wannan motar? Kai, alhamdulillah." Budewa ta yi ta shiga da bismillah, ita ma Rukayya ta buɗe ta shiga. Mardiya ta ce, "Rabin rai, bari na fara kiran shi na yi masa godiya. Wani yanzu wace kalar godiya ya kamata na yi mashi?" Buɗe data ta yi, amma ina, baya online. Rufe datar ta yi ta tada mota suka fita. Shi kuma Fajaruddin ganin haƙarta ta cimma ruwa, kawai sai ya daina hawa online ɗin ma. Aiko Mardiya kawarta ya hauka, don tabbas ta saba da magana da shi. Don ba ƙarya ta kamu da son shi sosai. Yau ta kama ranar ɗaurin aure, zuciyar Mardiya a tunkushe take. Lokacin kuma gida ya riga ya cika maƙil da 'yan biki. Duk bayan minti 5 sai Mardiya ta ɗauki waya ta buɗe data don ta ga ko ya hau online ɗin, sai ta ga bai hau ba. Kawai sai dai ta yi tsaki ta rufe datan. Rukayya kuwa ita ke ta fama da 'yan biki, ƙawayenta da ƙawayen Mardiya. Don ma ita Mardiya ba ta da ƙawaye da yawa. Rukayya ta zo wucewa ta gabanta, Mardiya ta kama hannunta suka shiga cikin wani ɗaki. Ta ce, "Rabin raina, wallahi akwai damuwa, Jafar fa har yanzu bai hau online ba. Gashi ya yi min alkawarin ana sauran kwana 2 biki zai dawo. Amma gashi har yanzu kuma bana ganin shi online, ni dai ko na ce a ɗaga ɗaurin auren nan sai in ya zo. Kada ya zamana akwai wata matsalar, duk da ban ji hakan a jikina ba." Kallon ta Rukayya ta yi ta ce, "To ke ya kika gani? Kin dai san wannan maganar idan kika faɗe ta dole sai sun tambaye ki dalili. Don kin san dalilin baya nan ba wani dalili ba ne, muddin waliyansa na nan. Za su yi amsan masa matar a ɗaura aure. Kin ga yanzu ki kwantar da hankalinki, dole idan akwai wata matsala iyayensa ba za su zo ba. Idan kuma sun zo dole a bakin su za a ji, kin ga ba a ji a bakin mu ba, ki kwantar da hankalinki, ki daina wannan maganar kar wasu su ji." To kawai Mardiya ta ce dan jikinta yayi sanyi, Rukayya kuma ta fita. Bayan an ɗaura aure, baban Mardiya da ƙannensa da sauran danginsa haka suka shigo cikin gidan suna ta farin ciki suna murna. Kawukan baki bai rufuwa kawar ba taɓa hidima a gidansa ba. Ga abinci kala-kala nan a gidan, sai dai fa ita Mardiya har yanzu babu wanda ya kira ta, kuma babu wanda ya faɗa mata cewa an fasa. Da ita ta yi kasake da kunne, jiran kawai take yi ta ji wani labari ko kuma wata matsala daga dangin Jafar. Kawai ma bata ji komai ba, sai dai ta ji ma ana saka ma wannan aure albarka. Da yamma kuwa aka gyara amare, aka fara bi da su wurare-wurare, aka kai su wajen kawu ya masu nasiha, aka kai su wajen duk wani mai haƙi. Bayan an yi masu nasiha an gama, bayan sallar magariba aka yi wankan amare, ana gama sallar isha'i motoci suka zo aka ɗauke amare sai gidan mazajensu. An sada Rukayya da gidan mijinta Muktar, Mardiya kuma an kai ta gidan mijinta Jafar. Mardiya janyo wayarta ta yi ta buɗe data, ganin kamar yana online, aiko da sauri ta danna mai kira. Yana ɗauka kawai ta fashe da kuka, nan ya fara bata haƙuri, ya ce, "Kin ga, ki kwantar da hankalinki, yanzu haka ina Najeriya.
Ba jimawa za ki ganni a gabanki. Don haka koma miye ki bari sai na zo. Ina son ki matata. Bata ce komi ba don ta ji sauƙin abin da ke damunta. Bayan sun gama wayar, ta tashi ta shiga bayi ta wanke fuskarta. Sannan ta fito ta mayar da mayafinta, ta koma bakin gado ta zauna. Idanuwanta da zuciyarta babu abin da suke son gani sai Jafar. Bayan kamar mintuna 10 sai ga Fadruddin tare da wani abokinsa ɗaya. Dan Fadruddin baya da wasu abokanai. Haka suka shigo cikin gidan. Ango kam ya sha kyau. Ba a magana, shadda ta fara a jikinsa, da hula tangaram a kansa. Ya haɗu iya haɗuwa. Haka suka shigo cikin ɗakin da aka kawo Mardiya. Da sallama ya shigo ɗakin, jin muryarsa ya sa Mardiya ta ɗago kanta don ta yi tozali da muradin ranta, amma sai ta yi turus. Domin ba Jafar ɗinta take gani ba, ita Fajaruddin take gani da abokinsa. Cikin mamaki ta ce, "Fajaruddin, ni kake yi anan? Kai ma ɗan familin su Jafar ne? Haba, ni dai na yi mamaki, duk na ganka ko duk na ji muryarka, sai na ji kamar Jafar ɗina ne ke magana." Kallon ta yi ya ga ta ƙara mai kyau da haske. Ya ce, "A'a, ni ne Jafar ɗinki ai." Ɗaga masa hannu ta yi ta ce, "Dakata. Kana nufin kai ne Jafar wanda aka ɗaura min aure da shi?" Shiru Fajiruddin ya yi yana kallon ta. Jiyawa Mardiya ta yi ta ce wa ‘'yan kai amare, "Ku tashi mu tafi. Idan kuma ku ba za ku tafi ba, to ni na yi gaba. Domin ni ban ga gadon kwanciya a gidan yaro ba. Ni ba sakarya ba ce da zan yi rayuwar aure da ɗalibina, kuma wanda a haife na haife shi." Tana gama faɗan haka ta jiyo kansa, durƙusawa ya a gabanta yana haɗa hannayensa alamun ba haƙuri, ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, na san ban kyauta ba, amma wallahi ban yi hakan don wulaƙanta ki ba, na yi hakan ne don babu yadda zan yi, ina son ki wallahi. Don Allah ki yafe min." Ta gaye shi ta yi ta wuce, tana kaiwa bakin ƙofa ta kama hannu, ƙofar za ta buɗe, shi kuma ya kama hannunta yana cewa, "Ina zaki? Ki sani ke matar aure ce a yanzu, ba za ki fita ba sai da izinin mijinki, don Allah ina roƙonki. Da gar ki fita, ki dawo." Cire hannunta ta yi daga hannun ƙofar, hakan ya sa Fajuddin shi ma ya saki hannunta. Kawai sai ji ka yi tas, tas, tas. Maruka ne guda uku masu da lafiya. Ta yi mashi sannan ta ce, "Kai har kai waye ne da za ka taɓa ni? To bari na faɗa maka, idan har ka sake furta cewa wai kai ne mijina, to abin da zan yi maka sai ya faka." Buɗe ƙofar ta yi ta fita, ta taka da kafarta har bakin gate ɗin ta buɗe ta fita. Abokiyarta ɗaya na biye a bayanta. Kawai tayar Napep ta yi ta shiga. Sai da ta kai ƙawarta ta gida sannan ita kuma ta ce wa mai Napep ɗin, "Kai ni hotel mafi kusa daga nan." Suna tafiya sai ta ji wayar tana ruri, cirowa ta yi ganin Ruƙayya ce ta ɗauka. Can cikin wayar aka ce, "Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida." Dakatawa ta yi ta ce, "Rabin raina, kina ina haka? Na ji kamar kina kan hanya." Mardiya ta ce, "Ina hanya zan je hutar." Rukayya ta ce, "Rabin raina, hutar kuma a can Jafar ɗin yake?" Mardiya ta ce, "Wani Jafar? Kin ga kar ki faɗa ma kowa inda zani. Don wallahi ba zan iya zaman aure da shi ba. Rabin raina, Fajurdin fani. Ɗalibi na ɗin nan shine aka ɗaura min aure da shi. Ta zan iya rayuwar aure a ƙarƙashin wanda na girma, balantana wanda na isa haifar shi?" Rukayya ta ce, "Dakata, kina nufin ɗalibinki Fajaruddin wanda sunan shi yake baki dariya? Kin ga dakata, yanzu ki koma gida. Kafin da safe musannayi, kar ki kuskuren kwana ba a gida ba. Aiki aka yi wa laifi, don kawai kar a san inda kike shine zai sa ki je inda bai kamata ba ki kwana. Ki koma gida, zan yi magana da kawu. Gobe a kira kowa a zauna. Sai a yi magana, kin ga sai a nemo mafita akan wannan lamarin." Numfashi mai ƙarfi Mardiya ta sauke ta ce, "Shikenan, zan koma gida, amma idan aka tilasta min zama da shi to tabbas zan bar gidan, kuma zan je inda babu wanda zai san inda na je." A nan suka yi sallama, Mardiya ta ce wa mai Nafef ya juya da ita ta faɗa masa inda zai kai ta. Nan take sai ga su sun zo gida. Kawu ya yi mamakin ganin Mardiya, amma yana ƙoƙarin tambayar ta ya ji wayarsa ta fara ruri. Nan ya ɗaga wayar ganin Rukayya ce. Na Rukayya ta faɗa masa abin da ta sani, ta ce mashi idan Mardiya ta zo kar ya bari ta sake fita. Idan kuma bata zo ba ya je hotel ya nemo ta. Kawu ya ce, "Ga tana a gabana yanzu haka." Kasa kiran yayi ya ce wa Mardiya, "Wuce ki shiga ɗakin ku, ki kwanta har da safe." To a daren kawu ya je masaukin da aka kai mahaifin Mardiya ya sanar da shiya. Don su nan nashi ana gama ɗaurin aure suka wuce gida. Bayan ya gama faɗa mashi ya fito ya kira ƙanin mahaifin Fajiruddin don ya sanar da shi abin da ke faruwa. Yana ɗagawa ya ce, "Ai ga ja'irin nan a gabana yana kuka." Kawu ya ce, "To yanzu dai mu bari sai gobe sai ka zo mu zauna.
A haka suka yi sallama. Washe gari Fajaruddin shi ya riga kowa zuwa, don shi ya fara zuwa ne don ya lallashi Mardiya, don yana tunanin zai iya lallasar ta tun kafin a zauna. Don haka bayan zuwansa ya nemi izinin ganin Mardiya, kuma kawu ya bashi ya nuna masa ɗakin da take. Takawa ya yi ya je ƙofar ɗakin su ya kama bubbugawa, amma Mardiya bata buɗe ba. Ya yi magiyar, ya yi magiyar, amma ina. Duk da abin na ciciyar ta, don ita ma tana a bakin ƙofar zaune tana rusa kuka. Fajaruddin yana jiyo sautin kukanta, amma ta kasa cewa komai, shi kuma sai magiya yake mata. Fashewa ya da kukan shi ma yana cewa, "Deya, ni ne fa Jafar ɗinki, wanda kike mararin gani, wanda kika yi wa alƙawarin zama da shi ko a yaya yake. Yau gani a ƙofar ɗakinki amma kin kasa buɗewa ki ganni, don Allah ki buɗe. Ni na yarda ko duka na ne ki dake ni, ki mare ni, ki min duk abin da za ki min. Amma don Allah kar ki hukunta ni ta hanyar raba ni da ke, wallahi ina son ki, zan iya jure komai wallahi a kanki. Don Allah ki yi haƙuri." Mardiya kuwa kamar ba da ita yake ba, haka ta bar shi yana ta magiya. Can ta ji ya daina magana, kawai sai kuka yake yi. Haka ta ɗora hannunta a ƙofar ɗakin, ta jingina kanta a jikin ƙofar, tana hawaye a cikin zuciyarta take cewa, "Ni ma ina son ka Jafar ɗina, amma ba zan iya rayuwar aure da kai ba. Na so na yi rayuwar aure a gidanka, amma ina, hakan ba za ta kasance ba, don ba zan iya rayuwar aure da wanda na isa haifarsa ba. Kuma bugu da ƙari a ce ɗalibina." Dakatawa ta yi da zancen zuci domin jin kukansa ya tsananta, dan ita ma hankalinta ya fara tashi. Nan Fajaruddin ya fara dukan ƙofar ɗakin kawar zai ɓallata. Kawu ya zo ya ɗauke shi ya kai shi babban falo ya zaunar da shi ya ce, "Ka yi haƙuri, ai Mardiya matarka ce, babu mai ƙwace ta a gare ka." Nan kawu ya ta lallashin Fajaruddin har sai da ya ga ya samu sauƙi, ya samu natsuwa. Kawu ya ce wa matarsa a kawo masa ruwa, aka kawo masa ruwa ya bashi ya sha. Suna haka sai suka ji sallama a ƙofar gida, sun san da cewa Daɗi ne ya zo. Kawu ya fita ya je ya shigo da shi ya a lokacin kuma mahaifin Mardiya shi ma ya ƙaraso. Daɗi na shigowa Fajaruddin ya tashi ya faɗa jikinsa ya fara kuka yana cewa, "Fa wallahi ina son Mardiya, dan Allah kar ku raba ni da ita, wallahi na san ita ma tana so na fa." A haka ya ƙarashe magana yana fashewa da wani marayan kuka. Ba Daɗi ba, har kawu sai da ya tausaya masa. Nan Daɗi ya fara bubbuga bayansa ya ce, "Ka yi haƙuri, babu wanda zai raba ka da matarka. Yanzu dai ka daina kuka, ba gani ba na zo, ka daina kuka. Insha Allahu za mu ga abin da zai yi. Idan ma an yi nasara tare da matarka za mu fita wannan gidan." Duk da hawayen da ke kan fuskar shi bai hana ya yi murmushi ba. Aka Daɗi ya ƙaraso cikin falon ya zauna, aka kawo mashi ruwa. Bayan Daɗi ya sha ruwa, kawu ya fita ya kira Rukayya ya ce ba sai ta zo ba. Tunda ita ma ajiyar ne ta bar gidan, kuma ga manya za su shiga cikin maganar, don haka ta zaunawarta. Ita kuma tun daren ta riga ta faɗa wa Muktar da cewa za ta tafi, kuma ya ba ta dama ya ce ma idan zai fita aiki zai wuce da ita. To ko da kawun ya kira har sun shirya za su fito. Jin hakan ya sa Rukayya ta ce, "To na hutar da kai, don haka ka koma, an fasa wannan tafiyar. Na so na ji amma kawu ne ya kira ni ya ce min ba sai na zo ba." Alhamdulillah, za mu dakata nan. Ku yi haƙuri da tsaikon wannan labari domin wannan labarin na fara karanta shi ne ba tare da ma an yi nisa wajen rubuta shi ba. Ku yi haƙuri, daɗin labarin ne ya sa na fara karanta muku shi. Ina godiya sosai a gare ku. Kai ma abokina Ciyaman Abdulrazak, ina maka fatan alkhairi kamar yadda kake min fatan alkhairi. Kar ku manta, ɗan uwanku Asrar ne. Bye bye.